Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 15. Ya shiga mulmula bayan nata yana wani lumshe ido yana jin sa a wani gajimare na daban. Su dai likita da nas sulalewa suka yi suka fice ba tare da sun ankara ba. Wai mata na ganin anani, cewar Nurse Baraka tana ba wa ƙawarta labari. Ƙawar da take amarya-amarya ita ma tana auren dattijo irin su Kuliya tausayi ta bata ai kuwa daga nurses room suna hango fitarsa ta shige ɗakin. Suna shiga suka tarar da ita tana tsiyayar da hawaye. Nurse, shi ne kuka tafi kuka bar ni kun liƙe ni salon ya sake ɓalle ni. Guntsa dariya suka yi don lallai sun san ta tsorata da shi. Wayyo ke ko ai duk da haka muka sassaba. Baraka ba mu waje za mu yi sirrinmu na matan aure. Janyo kujera Nurse Zahra ta yi, Ummu Kulsum nan asibiti ne amma ba na maganin ciwo kaɗai muke yi ba, har da counseling. Ummu, ki saki jiki da ni zan guiding ɗinki akan abin da in kika bi za ki ji daɗin gidanki. Ni sunana Nurse Zahra kuma mijina babban mutum ne a garin Abuja, mijin mata uku, ni ce ta huɗu. Sanda na auri mijina iyayena suna zafin talauci sai da iyayena suka saida gonakinsu na gado da filaye sannan na yi karatun nan. A lokacin na tsane sa amma yanzu son shi nake kamar in lashe sa. Wallahi in na yi awa 2 ban ji muryar mijina a waya ba to sai kin aza zazzaɓi nake yi. Duk kin san dalili? Sirrin iya soyayya na wajen babban mutum. Ki bar samarin nan da son aure ki wacce ta fi ki suke hange a waje. Amma mazanmu lelanmu suke yi, gani suke yi taimakon su muka yi muka aure su. Sai ko me zan faɗa miki ba za ki gane ba sai kin fara ɗanɗanar garɗin zama da mijinki. Wallahi anguwa in bacin ina son in ci gajiyar takardata da wallahi na fi ƙarfin salarin 100,000 da ake ba mu a nan. Kai, ni dai ina da gyara a wannan maganar, wallahi ƙarya ne. Da auren wani tsohon ƙara auren wani saurayin. Allah dai ya tsari gatari da saran shuka. Tsoho fa, me zan tsinta? Sauran majina da muran? Wallahi duk ita za ka tsinta. Kullum kana cikin tashin hankali, iya can iya bin mata saboda ya san yana da kuɗi. Da yawansu da yawansu ba zama suke a matan gidan ba. Amma saurayi in Allah ya haɗa jininku, ku ci ku sha ku kashe ku binne ba uban da ya sani. Amma tsoho ai wallahi banda tonon asiri ba abin da za ka samu a tare da shi. Allah dai ya kare mu. Allah dai ya zaɓa ma kowa mafi alkhairi. Amma batun fa auren tsoho ya fi ma bata taso ba. Kawai ana yi ne dai don a rage hanya, amma maganar ma auren tsoho babu ita. Ka je a ta uku, me za ka tsinta dama? A ta uku fa. Sauran majina banda sauran mura, me za ka tsinta? Sai kuna kwance a dame ka da atishawa mura to kullum cikin mura suke saboda tafiye-tafiye. Ba a wancan gari ba a wancan gari. Ban ga lasisi a nan wajen ba gaskiya, Allah dai ya sa mu dace. Ummu ki yi ƙawance da ni kin ji, zan koya miki komai amma da fari na lura ke mace ce mai raki. Shi kuma mijinki yana son a ji daɗi to yanzu akwai wani cream da zan matsa maki a gabanki ba ma sa ma kowa sai matan manya da suka haihu a wajenmu. Kin san mace in ta haihu komai nata na raguwa. To wannan herbal ne amma akwai aiki, yana ciko da tsokar gaban mace ke yi cif-cif. Sannan zan baki wani tab da zarar kina tare da mijinki ko ba ki da desires ke dai ki sha, musamman a yanzu da kike amarya zai ɗauke maki jin zugi. Ki ji ni'ima da ƙaruwar sha'awa ba ke babu raki. Zuru Ummi ta yi mata da ido ta kasa ce mata komai amma a ranta tana mamakin ce mata mai raki da ake yi. Ba a san ita ɗin dauriya ne da ita ba amma ita kanta sha'awarta da du'a'i take haɗawa da bata san yadda za ta yi ba. Ummu kin yi shiru ko baki amsa tayina ba? Wallahi har ga Allah son ki kawai nake yi kuma ina tausaya miki kasantuwar na san wuyar zaman kishi. Dole ki wasa takobinki ta hanyar samun fada a wajen maigidanki. Shi kenan na gode Aunty Nurse amma in na yarda da shawararki, yarda da shi zan yi bayan kun ɗinka ni in daɗa farkewa. A'a, ɗinkin da muka yi miki zai kwana 5 kafin ya warke so yanzu zan ba shi tsoro mu riƙe ki har tsayin kwana 5 sai a yi discharging ɗinku a je gida a ci gaba da gashi. Cikin sauƙi ta matsa mata cream ɗin tare da mata alƙawarin zuwa mata da tablet ɗin gobe. Sannan ta ba ta plan sosai gami da yadda za su zauna lafiya da Kuliya da matayensu. Tunda Kuliya ya ji labarin ba yanzu za a sallami Ummi ba ya kira Adnan ya ba shi haƙuri da nufin nan da one week za su je honeymoon, so za su fara biyowa nan Saudin. Shiru Adnan ya yi amma a ransa yana cewa ni ya hana ni in auri muradina amma ya yi aure wai ko kunya wai za su je honeymoon. Kai Daddy ya canza, a ce masa anty ta farko amma ya ƙi zuwa sai ta ji sauƙi. Ni wallahi har na ji na tsane ta tun kafin in ganta. Amma kuma zan so ganin wadda ta iya juya control ɗin Daddy har haka. Bayan sati guda, ƙarfe 5:20, Ummi cike da farin ciki aka sallame ta a asibiti suka rankayo da Kuliya zuwa gida, sai dai ta sha mamaki da ba ko karen da ya leƙo daga abokan zamanta da sunan sun zo mata ya jiki. Sai dai maid ɗinsu ke kawo mata abinci har aka sallame su. Ita ko Ummi ko an kawo tsoron ci take yi don a tunaninta za su iya zuba mata guba ta ci ta mutu. Don haka daga an kawo take sa a kira masu gadin asibitin a fitar da abincin, ita kam banda tea mai zallar madara da shuga da su chips to sai kajin da Kuliya ke zuwar mata da su.
Da sauran snacks take ci, don haka asibitin ba ƙaramar karɓar ta yi ba, ta yi fresh, ta yi ɗanye-ɗanye kamar mai jego. Suna waya da 'yan uwanta amma ba ta faɗa musu ciwonta ba tunda wannan sirrinta ne da mijinta. Motar suna shigowa compound ɗin ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, ba ta san dalili ba. Da sauri ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ta ɓallo ƙofar ta fito sukuku. Ai kuwa Ilai tana shiga babban falonta abin mamaki sai ga kishiyoyinta a zazzaune sun sha wanka. Ɗaurin wannan na dukan na wannan. A tsorace ta ce, "Sannunku." Shi kam murtuke fuska Kuliya ya yi sannan ya ce, "Me ya shigo da ku ɗakin matata?" Haba Kuliya, yau fa ranar kwanana ne. Amma ka je ka ɗauko ta daga asibiti ni ban ce komai ba sai daga ka ga mun shigo ɗakin ta mu yi dubiya har zargi ya shigo. Shi mara gaskiya ko cikin ruwa ya shiga sai ya yi zufa. Na ce ina zargin ku, ko da yake babu laifi, Kulthum dai 'yar uwarku ne, kuma ba zan hana ku ku yi zumunci ba, shi ne ma farin cikina. Sai dai ta dawo tana buƙatar ta huta, ta gode da gaisuwarku, ku tashi ku fita. Kuliya, banufiyar matarsa ta ɗan kira sunan shi da sauri. Out! Miƙewa suka yi suna girgiza kai kowaccensu na ciki na ciki na ciki. Daddy, me yasa? Me yasa mene? Ya faɗa yana rungumo ta jikinsa. Shiru ta ƙirjinta na bugun sauti da sauri da sauri. Faɗi abin da ke ranki rabin raina. Daddy, dama na ce ne bai kamata ka taɓe ni ba bayan kana ɗakin wata. Wani ɗaure fuska ya kamar hadari. Then. Sai ta yi tsabagen tsorata da shi har jikinta na rawa. Na gargaɗe ki na ƙarshe, ba ruwanki da lamarin cikin gidana, amma. Kurum sai ya cika ta ya tsallake ƙafa cikin zafi zai fice a ɗakin. Wohoho, me na yi da zafi? Ganin har zai fita ta yi gaggawar cin masa. Ta rungume sa ta baya. Daddy, ka gafarce ni, ba zan sake ba, na tuba, kai ne kaɗai mai sona, in ka juya min baya na bani. A take fuskarsa ya washe ya juyo ta ya rungume ta. Ina alfahari da samun mata kamar ki Ummuna. Na gode alfaharina. Iyan ba maimaita in ji. Kafa kanta ta yi a kan ƙirjinsa, ki maimaita na ce. Ni kunya nake ji, ta faɗa tana noƙe kafaɗa. It's alright, mu je ki raka ni ɗakina, yau a can za ki kwana, ni ma yau dai a kawo min ziyara. Ware masa idonta ta yi, Daddy, shh, ina buƙatar sauyin suna. Wannan sunan na Adnan ne shi ɗaya sai kuma yaranki masu zuwa, amma for now ki kira ni da alfaharina, ni kuma zan kira ki da zinariyata. Dariya ta saki maras sauti har sai da dimple ɗinta ya loɓa. Daddy. Cak ta yi shiru ganin yadda ya zaro mata ido cike da barkwanci. Au alfaharina. Na'am zinariyata, me kike so? Cak ta sauke ƙwayar idonta a kan gilas ɗin windo ɗin ta saƙon labule ta hango su a maƙalƙale suna leƙen su. Goyo-goyo za ka yi min, an gama ta gaban goshi. Sai da ta kalli wajen windon ta yi musu gwalo sannan ta ɗane a bayansa ya fara kewayewa da ita a falon. Alfaharina, na gaji, mu je in maki tausa a ɗakina. Wayyo sorry, ina jin kunya. Ai kuwa da sauri ya miƙe da ita a baya. Ai kuwa ban sauke ki, ki tsere. Ya fara nufar ƙofar da ita. To Daddy, na yarda, amma jakata da kin part ɗin. Zuwa ya yi gaban kujerar ta miƙo hannu ta ɗauki jakarta suka yi hanyar ƙofa. Suna kuwa ganin su suka ruga bayan fulawa suka ɓuɓɓuya. Alfaharina, bayan ka daɗi, amma ba ka tsoron wani ya gan mu nan? Ai gidanki ne kamar yadda bayan naki ne. To wa zan ji kunya don ya gan ni ina lelen matata? Mutum ɗaya ne, Adnan, kuma baya nan. A ƙofar ɗakin sai ya ba ta makulli ta buɗe masu bayan ta biyo da hannuwarta ta kafaɗarsa ta buɗe suka shige ta maida ta murza key. Wani sha'awar mijinta na bijiro mata, an dai daɓa abin kunya, tsofai-tsofai yana daka shirgin 'yar cikinsa. Tana yasar masa da kima a gida. Dariya Nanna ta saki, wannan shi ake kira da auren caraf. Anty, kin ga laifinsa, ko ni sosai na ƙosa Kuliya ya mace in warci arziki in ɗan samu wani yaro ɗan kamar shekara 18 haka. In yi wuf da shi, amma ke ko ji wannan yarinyar ɗanya sharaf, ai dole mu kasa gane kan Kuliya. Makira har fa gwalo take mana sanda ya goya ta. Ke kuma banza ba ki kishin mijinki ba, a'a banni in ɗanni abin duniya. Ai ni ko a haka ni ke da godiya tunda ina da mai ɗauke min kewa. Kar in je in ɗauko ma kaina BP cuta ta hana ni cin duniyata da tsinke. Rubbish. Ta ja tsaki ta bar ta nan tana tuƙuƙi. Banza mai kishin rashin lissafi. A kan gadonsa ya dire ta fasalta ƙayatuwar gadon ɓata baki ne amma ya tsaru ƙarshe. Daga gefen gadon ya cilla ta, ai kuwa ta nutse cikin lallausar farin bedsheet ɗin mai kama da soso-soso ko katifa. Kayansa ya fara ragewa ya bar singlet da gajeren wando. Sannan ya hauro kan gadon tun da ta ga zai juyo ta yi maza ta kau da ido a kansa. Bayan wani irin mayataccen kallo na zallar sha'awa da take bin sa da shi. Meye na kau da kai? Sa idonki ki kalli mijinki. Naki ne halak malak.
La, ni ban kalle ka ba, ta faɗa tana maida wani mugun yawu da ya tsinke mata sakamakon yadda ta ga jikinsa yana jujjuyawa a cikin gajeren wandonsa mai roba-roba. Zuwa ya ɗaura kanta a kan cinyarsa, "Ok, na san ba ki kalle ni ba, amma kafin in ce komai a bani labari mai daɗi." Hannunta ta saka ta ɓallo maganin Nurse Zahra ta jefa a ƙasan harshen da yake yana da zaƙi. A lallaɓe ta fara wasa da gashin kansa, "Mm," ta fara gyara murya. "Ok, to bari in sha ruwa." "A'a, bari in kawo maki," ya faɗa ya tashi ya yi hanyar falo. Sauri ta yi ta zuge zip ɗin jakar ta gyara mai zama. "Ina so yau ni ma in ɗanɗani mazantakarka da ka ba ni wuya saboda shi kuliya." Shigowarsa ya sa ta murmushi za ta sauko ya maza ya dakatar da ita yana duddulo mata ruwan a glass cup. A hankali ta karɓa ta haɗiye maganin. Maidawa ya ajiye ya fara sunce mata kayan jikinta cike da dabara. "Zinariya ta, ba ki jin gumi? Ki rage kayan mana, ki sha iska ko? Ni ma ba ki ga na rage kayan ba, sai mu yi hirar ko?" Shiru ta yi masa tana nannoƙe kai tana ɗan tutturjewa, amma a ranta cewa take, "Kuliya wallahi a matse nake, in so samu ne yanzu in ji wannan taka tana safa da marwa a kan marata." Shashsheka ta kama yi tana wani narke masa a jiki, hakan kuwa ba ƙaramar gigita shi ya yi ba. A gaggauce ya sunce kaf kayan jikinta yana raɗa mata kalamai masu motsa sha'awa. Cikin murya mai rawa ta ce, "Alfaharina, ka bar ni haka." Tana wani lallauje jiki daga ita sai farin pant da brassiere fara. Hakan ya sa shi ganin ta looking so sexy a idonsa. Jikinsa a take ya soma rawa karkar. "Zinariya ta, ki ba ni kanki in sarrafa ki ko na cire miki duk wani nauyina da kunyata da ke ɗawainiya da ke. Ni fa mutum ne da nake ƙata'in son in yi amfani da mace, amma mai natsuwa irin ki, amma ke kina nannoƙewa. I'm your husband, ki saki jiki da ni. Na yi miki alƙawarin jiyar da ke daɗin da ke tattare da wannan harkar. Wallahi sai na sa ki kukan daɗi, kin ji Ummu Kulthum ɗina mai sunan 'yan aljanna." "To shi kenan, na yarda husby, na sallama maka kaina, amma a hankali. As you promise, ka gani yarinya ce ko?" "Na gode zinariyata," ya faɗa gami da ɗauke singlet ɗinsa ta gaba ya sarƙafa ta ta bayan wuyarsa ta koma ta bayansa. Lafiyayyen tumbinsa wanda daga ƙasa yake ɗauke da kwantaccen gashi lif-lif har ƙasan mara ya bayyana a gabanta. Ga breast ɗinsa mai ɗauke da cikakkun tsokoki shi ma kekkewaye da gashi ya ƙara ƙawata ilahirin siffar jikinsa. Kyau ta yi masa da ido, duk yadda ta so ta janye idonta a cikin jikinsa hakan ya gagara. Wani sufa ya yi ya rumface ta ya cusa bakinsa a tsakanin breast ɗinta yana lasa, hannuwansa suna ta gadon bayanta yana ƙoƙarin ɓangale mariƙin bra ɗinta ta baya. Wani shocking ta ji jikinta ya ɗauka, duk inda ya ɗaura bakinsa a kai wani zum take ji, amma duk da hakan bai hana ta mammaƙale jikinta ba. Da dai ya ga tana ba sa wahala kurum sai ya saka hannunsa da ke ya ɓamɓare bra ɗin, breast ɗinta suka yi wani tsalle suka bayyana duka a waje. Da wani irin murya da bata san shi da shi ba ya ce, "Wow!" A take ta ji wani tsim. "Ummi, gayarki fa kike gaban ƙaton namiji, mai ya same ki ne wai?" Wani sashe na zuciyarta ya ba ta amsa haka. To masu saurare, bari mu dakata.